الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم عن ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري عنني وجل وعاجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد، إني أكو سكة أن تأخذ بيدي، لولاك لم يقع التقوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله، mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu ikon muwasalan wannan karatu namu mai dogon zango, wannan karatu mai albarka da muka saba yin sa duk sati a cikin wannan littafi mai albarka na Al'anwarul Muhammadiyya min al-Mawahib Ladunniya. Wannan karatun namu shine zama na shida. Satin da ya gabata mun yi karatu, mun yi zama na biyar, mun tsaya a hadisin nan da yake mana bayani wato asifatul kalqiyya, sifofi na halittar jikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Hadisin mu na yau wanda za mu tashi daga kansa hadisi ne na Muhammad bin Sirina. Qala قلت لعبيدة عندنا من شعر النبي صلى الله عليه وسلم أصبناه من قبل أنس. An rawaita hadisi daga Muhammad ibn Sirina yace qultu li Abidata, nace wa Abidata, indana min sha'rin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama asabnahu min qibali Anas. A gurinmu akwai gashin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda mun samu wannan gashin ne ta gurin Anas dan Maliki. Anas dan Maliki babban hadimin nan na manzan Allah, wanda na daga cikin wanda suka karar da rayuwarsu, kullum malaman tarihi suna faɗa mana, ya karar da rayuwarsa gurin hidimta wa manzan Allah. Duk yanda annabi zai je to suna tare da Anas dan Malik. To Muhammad bin Sirin ya ce sun samu wannan gashin ne min kibali Anas ibn Malik, sun samu gashin manzan Allah ne ta gurin Anas dan Maliki. Kala sai ya ce li an takuna indi sha'ratun minhu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Wallahi in zama ina da gashin manzan Allah sili ɗaya a gurina, darajan wannan gashin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, na fi son wannan gashin fiye da duniya da abin da ke cikin duniya. To ka duba yanda wa'innan bayin Allah suke girmama manzan Allah. Gashin annabi kawai yace li an takuna indi sha'ratun minhu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. In zamana ina da gashin annabi sallallahu alaihi wa sallama guda ɗaya a gurina, wannan gashin annabin ta fi min darajar duniya da abin da ke cikin duniya. To wannan shine usulubin sahabbai gurin da suke girmama annabi kuma suke girmama duk wani abin da ke alaka da annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi na ɗan adam ƙazanta ne, amma gashin annabi ba zai zama ƙazanta ba. Komai na ɗan adam wanda yakan iya zama ƙazanta, to shine annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙazanta ba ne sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan. Wa kana sallallahu alaihi wasallama ya'kuzu min lihiyatihi min ardiha wa tuliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato gemunsa yana aske ta tsawonta da faɗinta. Abinda Shehul Islam yake faɗa mana ko waliyatuhu kassun ko kuma waliyatuhu kassan wa sadrun muwassa'u, wato annabi kassun lihiyati ne, ma'ana annabi na da cikakken gemu, ma'ana gemu manzan Allah cikakke ne, wato suna dunkula guri guda tare da fararen gashi wanda suka yi ado a gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ya akuzu min lihiyatihi min ardiha wa tuliha, wato faɗin gemun annabi da tsawon gemun annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi yana daidaita shi wato daidai da daidai. Wannan hadisi rawahu Turmuzi, Imamu Turmuzi shi ya rawaici wannan hadisi. Wa ruwiya an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yaqussu sharibahu. An rawaita hadisi daga gurin Abdullahi tan Abbas, Allah kara masa yadda, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qussu sharibahu, wato annabi yana aske gashin baki. Shi yasa yana daga cikin sunna barin gemu na daga cikin sunnan manzon Allah, aske gashin baki na daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Akwai hadisin da yake cewa auful lihiyata wa qussu shawari, wato ku cika gemu sa'annan kuma ku aske gashin baki. Idan kaga mafi yawanci mutum yana aske gemunsa yana barin gashin baki, to wannan wato kwaikwayon Yahudawa ne. Amma alaman kwaikwayon annabi da kwaikwayon musulunci shine a ga mutum ya cika gemu yana kuma daidaita gashin baki ko da bai aske duka ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato ya kussu sharibahu, annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana aske wato gashin bakinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa akhraj al-Baihaqi min mursalin, Imam al-Baihaqi ya rawaici hadisi min mursali Abi Ja'far al-Baqir, daga hadisin nan mursali na Abi Ja'far Sadiq. Idan an ce hadisi mursali a gurin malaman mustalahul hadis, ilmul hadisi riwayatan wa diraya, shine hadisin da a cikin isnadin hadisin aka samu sahabi ɗaya ba a san shi ba. Shine wa mursalun min sahabiyyu sakat wa qul gharibun ma rawa rawin faqat. Haka mai Baiquniya yace wa mursalun min sahabiyyu sakat. Hadisi mursali shine hadisin da aka yi isqadin sahabi a cikin rijalus sanad na wannan hadisin. Wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Hadisi garibi kuma shine hadisin da marawaici ɗaya ne ya rawaici wannan hadisin, ba a sake samun kwatankwacin sa ya rawaici irin wannan hadisin ba. To shine min mursali Abi Ja'far al-Baqir, daga mursal na Abi Ja'far al-Baqir kale yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yastahibbu an ya'khudha min asfarihi wa sharibihi yawm al-juma'a. Annabi ya so, mustahabbin annabi ne, abinda annabi yake so, an ya'khudha min asfarihi, annabi ya yanke faratunsa, wa sharibihi, annabi yana aske gashin bakinsa, yawmal juma'ati, ranan juma'a. Shi yasa idan mun lura da wannan sunnan, za mu ga mafi yawancin iyayenmu da malamanmu da aka ga ran juma'a wani rana ne da aka ga sun yi aski sun yanke farce. To shi karan kansa yin hakan kwaikwayon sunnan annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa an Aisha radiyallahu anha, na Aisha Allah kara mata yadda take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yufariqu siwakahu wa mushdahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama saboda tsaftansa la yufariqu siwakahu, annabi baya rabuwa da aswakinsa. Aswaki tana daga cikin sunnonin annabi masu ƙarfi, domin akwai hadisin da yake cewa laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki li kulli salatin, ko kuma bi isari kulli salatin. Annabi ya ce da ba din kaddana wato tsanantawa al'umma na ba, wato da na umurce su da yin aswaki a gurbin kowane sallah. To anan akwai wani karatun da damu lura. Annabi ya ce laula an ashukka ala ummati, da ba din kar na tsanantawa al'umma na ba. To ashe shi annabi sallallahu alaihi wasallama kullu yaumin yana wato ɗaura mu akan aikin da ba dai zamana ya wahalar da mu ba. Lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falan nartab walan nahimi a ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'd fihi ghayr mufakmi. To annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya lura ya ga wannan abin zai zamana yayi nauyi wa al'ummansa, to annabi baya umurtansu da wannan abin. Sallan tarawihi ne annabi yana fitowa ana yi, annabi ya aka ga ya bar fitowa, annabi ya ce na bar fitowa ne saboda kada Allah ya wajabta muku wannan abin. Shi yasa akwai hadisin da yake cewa aimalu min al-a'mali ma tudiquna, ko kuma ukfulu min al-a'mali ma tudiquna fa inna Allah la yamallu hatta tumallu. Annabi ya ce duk wani aiki da zaka yi shi na bauta, to ka ɗauki gwargwadon aikin da zaka iya yi, kar ka ɗauki aiki mai yawa. Fala tubgid ibadatallahi ila nafsi, kar ya zamana kana ta bautan Allah ka sa kana kin bautan Allah a ranka. Ka yi aikin da zaka iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Shi Allah bayi kosawa har sai ku kun kosa. To shi yasa ba a so mutum yake wato ɗaukan sha'anin addini yana ɗaurawa kansa zafi, yana kaurawa kansa wani ɗimi na addini wanda ba zai iya ba. Shi yasa annabi ya ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru, kuke sassautawa kar kuke tsanantawa. Sa'annan kuke yawan bishara, kar ya kasance kuna yawan wato nuna wa mutane masifan duniya kullum. Shi yasa ana so ko malami ne cikin usulubin wa'azi To kar ya kasance kullum wa'azinsa cikin ambata wa mutane azaban Allah, cikin ambata wa mutane fishin Allah. A'a, kullum in ka ambata musu azaban Allah, to ka ambata musu cewa rahaman Allah fa tafi wannan azaban nasa yawa, wa rahmati wasi'at kulli shay'in. To wannan shine uslubin ma'aiki alaihi salatu wassalam cikin dukkanin ayyuka, cikin dukkanin abubuwa. To shine annabi ya ce wala an ashukka ala ummati, da ba din kar na tsananta wa al'umma na ba, la amartuhum bisiwaki li kulli salatin, da na umurce su suke yin aswaki a gurbin kowane sallah. Wani hadisin ya ce wato raka'atani bisiwaki khairun min 70 raka'atin bighairi siwakin. Salloli na nafila guda biyu da aka yi tare da yin aswaki kafin kai alola, to ya fi alkhairi fiye da raka'a 70 wanda baka yi aswaki ba kafin kai wannan sallah din. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ko da ya tashi zai sake yin wani sallah, ko da ba zai jaddada alola ba, to annabi yakan sake yin aswaki a gurbin wannan sallah din, sa'annan sai ya kurkura bakinsa, sa'annan kuma sai je yi wannan sallah din. To shine na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kana sallallahu alaihi wa sallama la yufariqu siwakahu wa mishdahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya rabuwa da aswakinsa, baya rabuwa da kuma matsefinsa, ma'ana kum. In an ce almush a gurin Larabawa wani abu ne da ake haɗa shi da ƙashi ko kuma da hauren giwa wanda yana da haƙwara, wanda Larabawa suna amfani da wannan abu gurin tsefa gashinsu. To annabi baya rabuwa da wannan aswaki da kuma wannan abin gurin tsaftace jikinsa. Shi yasa idan ana neman ramzin tsafta baki ɗaya, to annabi shine ramzin annazafatu. Tsafta, annazafatu dakhila wan nazafatu kharija, annabi shine matattaranta. Nazafa jusmaniya wa nazafa ruhaniya. Shi yasa sauro bai sauka a fatan manzan Allah ko kuda. Annabi sallallahu alaihi wasallama kaya ma baya datti a jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan zufan annabi ya taba kaya, to wannan kayan yakan ƙara zama sabo ne ma. To annabi saboda tsaftansa la yufariqu siwakahu wa misdahu, baya rabuwa da aswaki da kuma matsefinsa. Wa kana yanzuru fil mir'ati iza sarraha lihiyatahu, annabi yana kallon madubi idan annabi sallallahu alaihi wasallam yana tace gemunsa, to annabi har madubi na da shi. Akwai wani riwayan hadisin da yake cewa ma annabi yana da matsefi, yana da kum, yana da abubuwa, duk abin da ake amfani da shi gurin tsaftace jiki, to annabi yana da wannan abin. To shine wa kana yanzuru fil mir'ati, annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon madubi iza sarraha lihiyatahu, idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tace gemunsa, to annabi na kallon madubi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kanat lahu mukhlatun yaktahilu minha kulla laylatin qabla an yanama salasatin. Abdullah ibn Abbas, Allah kara masa yadda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana lahu mukhalatun. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tandun kwalli, shine mukhalatun, tandu na kwalli. Alkahal shine kwalli, abinda ake zuba kwallin a cikinsa shine mukhalatun, mukhulatun, abinda ake zuba kwalli irin tandu ɗin nan kenan. To annabi yana da tandu irin nasa wanda akwai kwallin annabi a ciki. Yaktahilu minha kulla lailatin qabla an yanama. Daga cikin ɗabi'an annabi yana shafa wannan kwallin duk da daddare kafin annabi ya yi bacci. To annabi yana shafa wannan kwalli ɗin salasatan, annabi na shafawa su uku. Wa fi hazihi salasatan, wannan idon ma a shafa su uku. Salasatun fi hazihi wa salasatun fi hazihi. Annabi zai shafa kwallin a wannan idon su uku, a wannan idon ma annabi zai sake shafa kwallin su uku qabla an yanama. Annabi yana sa wannan kwallin ne kafin ya yi bacci, wato yakan sa a cikin idanunsa. Rawahu Turmuzi wa ghayruhu, Imam Turmuzi da wani su suka rawaito wannan hadisi. Wa zada Ahmadu, Imam Ahmad ya kara a cikin Musnad yace wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaktahilu bil ismadi. Annabi wannan kwallin ba wai ordinary kwalli bane annabi yake amfani da shi, annabi na amfani ne da kwalli ismadi. Imam Nasa'i ya rawaita a cikin wani hadisinsa da yake cewa alaikum bil ismadi, ko annabi sallallahu alaihi wasallam yace na hore ku da amfani da kwallin ismadi. Annabi yace fa innahu wato yumbitu sha'ra, shi amfani da kwallin ismadi inji manzon Allah yana tsiro da gashin idanu wa dan adam.
Wa yajlul basra, annabi ya ce amfani da shi yana yaye wa mutum cutan da yake damunsa idanunsa. To wannan ismadi kenan. To ismadin akwai al-ismadul aswad, akwai al-ismadul ahmar, akwai ismadi baki, akwai ismadi ja. Wannan duk nau'i ne na kwalli. To ismadin nan, wal ismadu hajarul kuhli, wato shi ismadin nan wani dutse ne na kwalli, wato aswadu baki ne, yudrabu ila humratin, amma wato yana kama da jaja jaja, baki baki, jaja jaja. Wasu kuma sun ce a'a, akwai al-ismadul aswad, akwai bakin ismadi, akwai al-ismad wanda yake al-ahmar, akwai jan ismadi. To da irin wannan ismadin da shi annabi yake kwalli. To shine annabi da kansa yake cewa na hore ku da amfani da kwallin al-ismad ko kuma al-uthmud a wani riwaya din. Duk ya zo da riwayoyi daban-daban. To daga cikin sirrin da bayan Allah suke bayarwa dangane da wannan kwalli, in ɗan adam ya zama dariral basir, yana fama da ciwon ido, in dai ba an haife shi da wannan ciwon idon ba ne a duniya ya same ta, to akwai tawassulin da ake yi da ahalin baitin gidan manzan Allah. Akan samu wannan ismadi ne, akan samu shi al-ismadul aswad din kenan, bakin ismadi, mubradun bima'i zamzam, ana ɗiga masa ruwan zamzam, a nemi tsinke. Ranan 1 ga watan al-muharram ake yin wannan aikin, sau ɗaya ake a shekara. Mutum da ya ɗauki tsinke ya tofa addu'a, Allahumma rabbal ka'abati wa baniha wa fadimatu wa abiha wa ba'liha wa baniha nawwir basari wa basirati wa sirri wa sarirati. Da ya tofa su uku a tsinken nan yayi kwalli da shi a dama. Da ya sake sa wannan kwallin ya sake yin wannan addu'a sau uku, Allahumma rabbal ka'abati wa baniha wa fadimatu wa abiha wa ba'liha wa baniha nawwir basari wa basirati wa sirri wa sarirati. Da ya tofa su uku ya shafa idan hannun haguna. Aka ce duk wanda ya yi wannan abin a bisa ciwon ido ko lalurin ido, lantar mut ainahu abadan, idansa ba dai sake ciwo ba. To wannan an samo shi ne daga cikin sirrin wannan kwalli wanda annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma na amfani da irin wannan kwalli na al-ismat, shine yaktahilu bihi qabla an yanama salasatun fi hazihi wa salasatun fi hazihi. Kafin annabi yayi bacci yakan shafa su uku a idon dama, yakan shafa su uku a idon haguna. Kuma duk abin da annabi zai yi, annabi wato na farawa ta dama ne. Wa kana yu'jibuhu tayammunu fi tarajjulihi. Annabi duk abin da zai na fara dama ne. Annabi in zai sa takalmi zai fara da dama ne. Fi tarajjulihi, hatta tace kayi, annabi in dai tace kansa sai ya fara tace ɓangaren dama kafin ya tace ɓangaren haguna. Hatta aswaki annabi sai ya fara goge ɓangaren dama kafin ya goge ɓangaren haguna. Shine yu'jibuhu tayammunu sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan. Wa an Muhammad ibn Ali, na tambayi Muhammad ibn Ali, qala sa'altu Aishata, na tambayi ummul mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha, akana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yatatayyabu? Akana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yatatayyabu? Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sa turare a jikinsa? Muhammad bin Ali kenan na tambayar Nana Aisha. Qalat na'am, tace eh, bi zikarati dibil miski wal ambari. Annabi yana da wata ‘yar ƙaramar kwalba irin ta fata wanda yake sa mata miski da ambari. To wannan annabi shi yake shafawa a jikinsa. To ai shi annabi sallallahu alaihi wasallama ma ko bai sa turare ba, ƙanshi da zufan da yake tashi a jikin manzon Allah ya ishi annabi turare. Wa kallu'lu'il maknuni wal misku arquhu fa misla rasulullahi lam yahza majma'u. Shi annabi in zufa ya fito a jikin annabi, kaga hasken zufa akan fatan manzon Allah, wannan azharan launin nan abiya da mushriban bihumratin. To idan kaga zufa a fiskan manzon Allah, da ka ɗauka wakan lu'lu'il maknuni ne wal misku arquhu, da ka ɗauka lu'lu'u ne yake sauka akan fiskan manzon Allah. Wal misku arquhu, zufan annabi kuma kaman almiski take. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce kai, fa misla rasulullahi lam yahza majma'u, wallahi irin annabi babu wani gurin da ya taɓa tattaro mutum irin manzon Allah. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. To annabi zufan da yake fita a jikinsa ma kanshi yake. Ummu Salma mahaifiyar Anas dan Maliki Tana zuwa da kwalba tana taron zufan annabi. Annabi ya farka ya ce, me kuke yi da shi? Ta ce, ya Rasulallah, muna sanya shi a cikin turare ne, sai ya zama na turarenmu duk garin Madina babu wani turare mai kanshi kamar turaren nan namu ya Rasulallah, saboda wannan zufa naka da muke sakawa a ciki. To shine ta ce annabi yana sa turare bayan kanshin jikin annabi. To annabi yana da zikaratu tibil miski wal ambar, annabi na da kwato kwalba na turare na miski da ambari sallallahu alaihi wa sallama. Wa zikaratu jam'u zakarin ma yasluhu lirrajuli wa huwa ma la launa lahu. Ma'ana shi azzikara ma'ana ba turare ne irin humra irin na mata ba, ko turaren da bai da kala. Su larabawa mazan su ba sa sa turare mai kala. Akwai turare mai kala, wannan turare ne na mata wanda har yanzu ana samun irinsa humra ko. To su maza suna sa wato ma la launa lahu ne, turaren da bai da launi. To annabi irin wannan turaren yake sawa na miski da ambari. Wa huwa ma la launa lahu. Wa amma mashihu sharif, wannan fasalin kuma zai mana magana akan tafiya irin na manzon Allah. Fa an Ali radiyallahu anhu qala kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza masha takaffa takaffuan ka'annama yanhattu min sababin. An rawaici wannan hadisi daga gurin Imamu Ali karramallahu wajhahu, wanda shi kani ne ga manzon Allah dan Abi Talibi. Abi Talib kuma baffan manzon Allah ne, wan Abdullahi ne mahaifin manzon Allah. Shi Sayyidina Aliyu na daga cikin wato wanda suka nakalto mana sifofin sifanta annabi da yawa. Misalin Anas dan Maliki ne shi ma, da irin su Hindu ibn Abi Halata ko, da irin su Ummu Babadin al-Khuzaiya, da irin su Ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha. A gurin su aka samo mana hadisan sifanta annabi. To Imamu Aliyin karramallahu wajhahu yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama iza masha takaffa takaffuan. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tafiya, annabi na tafiya ne wato takaffa takaffuan, ai taqalla taqalluan. Annabi na ciratuwa ne ciratuwa, ma'ana da daman manzan Allah da hagunan manzan Allah tare suke tashi kuma tare suke sauka. Fakat kana khairul kalki fakman mufakkaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu'u. Shaykhul Islam ya ce annabi fakman mufakkaman ay aziman mu'azzaman, mai girma ne abin girmamawa, wa zu haibatin kuma ma abocin kwanjiri ne, wal mashi fihi taqallu'un, tafiyan manzan Allah taqallu'i ne. In an ce taqallu'i shine wato annabi na ciratuwa da daman annabi da hagunan annabi tare suke tashi kuma tare suke sauka. Shine iza masha takaffa takaffu'an, annabi inna tafiya yana tafiya ne da ƙarfi. Abinda Imamul Busiri yake faɗa mana, sayyidun dahikuhu tabassumu wal mashiyul huwaina wa nawmuhul igfa'u. To al mashiyu al huwaina, tafiyan annabi sallallahu alaihi wasallama tana da sifofi daban-daban. Ana ce mata al mashiyul huwaina. Idan an ce al mashiyul huwaina shine al mashiyul mutasagiril mutawadi'i, tafiyan bawa cikin tawadu'u da kankan da kai, wanda ya saba da tafiyan masu tunƙaho, masu jiji da kai da fariya, irin tafiyan sarakuna, tafiyan masu mulki, tafiyan manyan mutane wanda suke ji da kansu. To annabi ba irin wannan tafiyan yake yi ba. Shine almashiyul huwaina, shine sayyidun dahikuhu tabassumu wal mashiyul huwaina wa nawmuhu al-igfa'u. In an ce almashiyul huwaina, almutasagiri almutawadi'i, ma'ana bawa mai tafiya cikin kankan da kai da tawadu'u wa Allah. Kuma shi ba sauri yake yi ba, kuma shi ba saibi yake yi ba. Amma duk saurinka ba za ka iya bin manzan Allah gurin sauri ba. Shi yasa ma sahabbai ba sa bin bayan manzan Allah, sai dai sahabbai su bi gaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Na'am, babu damuwa. To wannan kenan. To shine almashil huwaina. Haka zaman manzan Allah, iza jalasa jalasa murabba'an. In annabi ya zauna, annabi na zama ne murabba'i. In an ce murabba'an, annabi na nan da kafafuwansa ne, zama cikin tawadu da ladabi. Shi dai annabi kowace lahazan annabi ka ganshi, to annabi na cikin tamamus sukuni wal huduri ne, kullu na cikin wato mushahada da hudurin Allah tabaraka wa ta'ala ne. A tafiyansa tafiya ne irin na masu tawadu'u.
Zaman annabi zama ne na masu tawadu'u, kwanciyan annabi kwanciya ne na masu tawadu'u. Duk wata ta'ada na masu mulki annabi ya saba da wannan ta'ada, annabi baya yin ta, sallallahu alaihi wasallama. Amma Abdullahi bin Salamin ya ce ban taɓa ganin wani mutum mai kwarjini da haiba wanda mutanensa suke girmama shi ba kamar yadda na ga sahabban manzan Allah suke girmama manzan Allah. Haka Abdullahi bin Salamin ya faɗa, ya ce in amara imtasalu amrahu, in ashara badaru ila awamirihi. Ya ce annabi ko kyafta ido yayi da aka ga sahabbai suna rige-rigen masala umarnin manzan Allah. Kuma suna yi wa annabi haka ne ba tare da annabi ya musu kahariya ya nuna musu mulki ba, ba tare da annabi ya tilasta su ba. Annabi ya mallaki zukatansu ne ta hanyar makarimul aklaki. Annabi shi ba na jabariya ba ne. In an ce jabariya shine ka zo kana gizo wa mutane, kana zare wa mutane ido, kana tunƙaho ko sai ya zamana ana girmama ka ne, ana bin ka ne saboda ana tsoron mulkinka, ana tsoron sharrinka. A shi annabi ba haka ba ne. Annabi ana girmama shi fiye da yadda ake girmama kowa a duniya, amma ba tare da annabi ya tsawwala wa mutane ba, ba tare da annabi ya nuna ƙahariya wa mutane ba. Shi yasa ko aiki ne to da aka samu in sahabban annabi suna yi, to annabi na musharaka da su gurin wannan aikin, tare ake yin aikin. In wani guri za a je to za a tafi tare da manzon Allah ne. Annabi ba zai zauna zuba musu ido suna yin wannan aikin ba. To haka in annabi na tafiya, na tafiya ne cikin kankan da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma annabi na tafiya cikin sauri. Akwai sahabin da yake cewa ma ra'aitu ahadan asra min rasulullah, ya ce ni fa ban taba ganin mai saurin manzon Allah ba. In annabi na tafiya da ya sha kwana to annabi ya tafi kenan, sai dai tudu ne saboda ƙarfin annabi yanda yake tafiya sallallahu alaihi wa sallama. Wa an Abi Hurairata iza wati'a bi qadamihi wati'a bi kulliha. Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr, wanda na daga cikin abadila. In an ce abadila wato Abdul wati'a bi qadamihi wati'a bi kulliha. Abu Hurairah ya ce in annabi na tafiya, iza wadi'a, in annabi ya taka ƙasa da kafansa, to wadi'a bi qadamihi kulliha, annabi na taka ƙasa ne da kafansa baki ɗaya. Ma'ana annabi ba na tafiya ne da saman yatsunsa ba a da dangale, annabi ba na tafiya ne da dunduniyansa ko na dingishi. Suka yi amfani da shi gurin sifanta mana wato kalqiyan annabi. Manhusal maqibi ai qalilu lahmi mu'akkirul qadami, annabi yana da ƙarancin naman dunduniyan kafansa. Na'am, annabi na da ƙarancin naman dunduniyan kafa, shine ma'anan manhusal maqib. Ala in muna bin manzan Allah ana tafiya, kuma wa huwa ghairu muktasirin, kuma annabi ba sauri yake yi ba, annabi ba hanzari yake yi ba, a hankali yake tafiya. Sai amma kuma ba za mu iya bin annabi ba, saboda su sahabbai in suna tafiya sai sun saka dama sai su ajiye hagu. Muzi Imam Turmuzi shi ya rawaici wannan hadisi. Wa ruwiya annahu kana sallallahu alaihi wa sallama, an rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance iza masha masha mujtama'an ko kuma mujtami'an, in annabi na tafiya to annabi na tafiya. Wa qala Ibnu Abi Hala, Ibnu Abi Hala ya ce, Hindu ibn Abi Hala kenan, iza zala zala taqallu'an, annabi in zai gushe a guri to yakan gushe ne taqallu'i, ba wai sai ya daga dama ne ita dama ta jira hagu, da dama da hagu nan kenan. Al-irtifa'u min al-ardi bi jumlatihi, annabi yakan rabu da ƙasa ne baki ɗayansa. Sa'an nan ka halil munhaddi fi sababi, misalin mutumin da yake saman dutse da duro, ai ka gama mutum ya miƙo sallama suna tafiya tare da sahabbansa, fa kanu yamshuna baina yadayhi, sahabbai suna tafiya ne a gaban manzon Allah. Yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u, yasuqu sihaban, annabi na kora sahabbai ne a gabansa, wal mala'iku ta hannun manzon Allah. Fakal annabi ya daga wannan yatsan yana kallo, hal anti illa isba'un damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, ya ce ke ba komai ba ne face yatsan da kika yi jini a tafarkin Allah, wannan ba komai ba ne a tafarkin Allah din kin haɗu da wannan. To Allah bai turo ni in zama mai la'antar mutane na ba, Allah ka shiryi mutane na, domin ba su san wane ne ni ba, inda sun san wane ne ni da ba za su yi haka ba. To haka aka yi rauni wa yatsan manzan Allah. Akwai lokacin da aka buga wato hulan kwano irin na yaƙi akan annabi, sai da haƙwaran hulan kwanon suka manzan Allah ne, saboda ƙarfin nuraniya da hasken annabi, to hasken rana da wata ba su kai su haska annabi har a ga gangan jikin annabi ta inuwa a ƙasa ba, saboda daga hasken manzan Allah aka samu hasken rana da wuta. Wa min husnihi hurul jinani Tazayyanat wa min nurihi nurul buduri. Shi yasa ba a ganin inuwan manzon Allah a ƙasa fi shamsin wala kamari, ko a hasken rana ko a hasken wata. Wannan hadisi rawahu Turmuzi al-Hakim, qala Ibnu Saba'in.